Farko da zai yi wa 'yan Kala Kato. Shugaba ya yi wannan tambayar kwanaki, suka fusata, suka rinka zagi. Na ɗauka in suka gama zagin za su ansa tambaya, amma sai aka gama zagin, aka zagi uban shugaba, aka faɗi wane ne ya je ya koya musu sallah, aka ana muzure, ana zara ido, duk kuma aka gama, kuma aka kasa ansa tambaya. Mecece tambaya? Ɗan Kala Kato, ka ce aiki da Ƙur'ani, ba za a aiki da hadisi ba. Muna so mu tambaye ka, sallah asuba raka'a nawa kake yi? Raka'a biyu kake yi da musulman duniya suke yi? In raka'a biyu kake yi da musulman duniya suke yi, to nuna mana inda aka ce a sallah asuba raka'a biyu a Qur'ani. Idan ba raka'a biyu kake yi ba, to ka gaya mana raka'a nawa kake, kuma ina ka samu su kake yi. Raka'a huɗu kake yi da musulman duniya suke yi? Idan raka'a huɗu kake yi, to gwada mana inda ka ga aka ce a sallah azhar raka'a huɗu a Qur'ani. Idan babu kuma, to gaya mana kai raka'a nawa kake yi. In ba huɗu kake yi ba, faɗa mana nawa kake, kuma ina ka ga nawa. La'asar raka'a nawa kake? Magariba raka'a nawa kake yi? Isha raka'a nawa kake yi? Kai mana bayani, ka faɗi adadin raka'o'in da kake yi. In ka faɗa, ka nuna mana su a Ƙur'ani. Idan ka nuna mana inda suke Alƙur'ani, na muku alƙawari daga ranar zai shiga Kala Kato. Wani bawan Allah ya ce ni ma zan bi ka. Ku ba za ku bi? Duk wanda ya shirya zai bi ya ce Allahu Akbar. To ƴan Kala Kato, ga kasuwa ta buɗe. Nuna mana a Ƙur'ani. Shi yasa suka zama daban-daban. Akwai masu yin rakawoyin da muke yi, akwai waɗanda ba rakawoyin da muke suke yi ba, su ma suka rarraba saboda da ka ake, kuma kowa kansa daban ne. Da ya tambayi wani ɗan Kala Kato, sai shi a Ƙur'ani muka gani. Na ce a Ƙur'ani ya gani? Ya ce eh. Na ce karanto mun ayar. Sai ja aya, alhamdulillahi fadiris samawati wal ardi.
الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى. رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء.
Yayi ɗan gari.
إن الله على كل شيء قدير.
Ɗan Kala Kato sai ja wannan ayar. Na ce to na ji fasara. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Na ce daidai ne. Fadirin samawati wal ardi, wanda ya kago halittar sama da ƙasa. Na ce daidai ka fasara. Ja'ilil mala'ikati, wanda ya sanya mala'iku rusulan suka zama manzanni, ana turo su wajen annabawa. Na ce a wanda ana turo su wajen annabawa kuma ƙarin bayanin ka ne, babu a cikin ayar. To a cire wannan. Na ce to a cire. Mala'ikun nan uli ajnihatin, suna da fikafikai. Na ce daidai ka fassara. Masana, akwai mala'ika mai fifike biyu. Na ce daidai ne. Ya ce to sallah asuba kenan fifike biyu.
A gaya musu gaskiya.
Wasu lasa, akwai mala'ika mai fiffike uku. Ya ce to sallar magariba kenan. Raka ta nawa ne? Nace raka uku. Ya ce to kaga ta fito. Waru ba akwai masu fiffike hurhudu. Ya ce to azahar da la'asar da isha su da fiffike hurhudu kenan. Sai na ce to dakata. Ayar abin da ta ce Allah yana turo mala'iku a matsayin manzanni. Mala'ika akwai mai fiffike biyu. Sai ka ce fifike biyu nan sallar asuba ake nufi. Na ce wannan kaga fassara ka ce kai. Wa ya fassara maka haka? Ya ce malami na ya fassara mun. Na ce to nan inda ka ce ukun nan sallar magariba, ba aya ce ta faɗa ba, fassara ce. Wa ya fassara maka? Ya ce malamin shi.
Na ce inda nan huɗu kace ana nufin azahar da la'asar da isha, ba aya ce ta faɗa ba, fassara ce. Wa ya fassara maka? Ya ce malamin shi. Na ce to da ka bar fassara Annabi Muhammadu sallallahu alaihi, amma kuma ka riƙe fassarar malaminka wani ƙato, shi yasa muka ce maka ɗan Kala Kato. Da Allah mun zalunce shi, mun musu rashin adalci. Kuna cewa mun raɗa muku suna, ba malamin da muku raɗa wa suna ba. Akwai sarkin daba ne ko shugaban daba? Uban daba. Akwai maji daɗin uban daba, akwai gizo sarkin ƙarya, akwai a mu da muka ce muku yan Kala Kato. Abinda muke nufi ga fassarar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai kuka bar fassarar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai kuka ɗauko fassarar wani ƙato kuka riƙe, to shi ya mai da ku yan Kala Kato. Ayar tana magana akan mala'iku da fikafikansu, sai kuka fassara ta akan sallah. Me alaƙar mala'ika da fiffike shi da sallah? To sai aka sake samu wani ɗan ƙala ƙaton, sai ce shi ya samu hujja. Aya Qur'ani Allah ya ce ku tsaye da sallah sau 17. To sallolin nan kuma in kuka lura, asuba raka'a biyu, magariba uku biyar, la'asar huɗu, azahar huɗu, isha huɗu, huɗu sau uku 12, 12 ga biyar 17. To da wannan ayoyi da suka ce a tsaye da sallah, a tsaye da sallah sau 17, to da shi muka gano cewa raka'o'i 17 ne. To mu ɗauka ma da shi muka gano raka'o'i 17 ne. An ce a tsaye da sallah sau nawa? Wanda ƙarya kuke, ba sau 17 aka ce a tsaye da sallah ba. Sallan na jadalan mun ma yadda sau 17 ne. To ya ake kuka raba kuka sa biyu da safe, kuka raba kuka ce huɗu da azahar, huɗu, uku da isha, huɗu, biyun da safen a bayyane, azahar a ɓoye, la'asar a ɓoye, magariba biyu a ɓoye, ɗaya a bayyane, isha biyu a bayyane, magariba biyu a bayyane, ɗaya a ɓoye, isha biyu a ɓoye, biyu a bayyane. To shi ina kuka samo shi wannan rabe-raben da kuka raba 17 ɗin nan zuwa wannan kaso-kason da aka yi? Wani ƙato ne wannan aikin? Tunda dai ba za ku yi aiki da hadisi ba. Ƙato ya shigo ko bai shigo ba? Ƙala Ƙato. Na ce kai ƙaddara ma mun yadda ma da rabon da kuka yi, kuma ayan ta ce 17 ɗin ne, kuma rakawoyin 17 ne. To ai yawanci duka ayoyin da suka yi magana akan sallah tare da zakka suke faɗa. Ala ramma, wa ma umiru illa li abdullah.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Yace wa aqimu salata wa atu zakata warka'u.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Idan aka ce a tsaye da sallah, sai a ce a ba da me? Zakka. Tun da dai kuna yin raka'a 17 ne saboda an faɗa sau 17, to ita kuma zakka sau goma sha nawa kuke yi a shekara? Tun da tare suke. Tun da dai daga yadda ake gane rakawoyin shine sau kaza aka faɗa, to tare da zakka aka faɗe su. To ita kuma zakka sau goma sha nawa kuke yi a rana ɗaya? Sau goma sha nawa kuke yi a sati? Sau goma sha nawa kuke yi a wata? Sau goma sha nawa kuke a shekara? Ya wani ƙato zo ya raba ka da abin da Annabi Muhammad ɗan Kala Kato. Ga tambaya ta biyu. Wannan.